A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alin wannan majamu'a mai tarin albarka, ina mana barka da wannan lokaci. To kamar yadda aka saba, duk ranar Juma'a ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum warfa'a darajatahum warzuqna shafa'atahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. To ga tsarabar Juma'a tare da kuma ɗau sanarwa da zamu yi a ƙarshen bayani na da zan yi. Wannan tsaraba ce ta Juma'a da zan bai wa 'yan uwana ɗalibai waɗanda suka iya bugu na hisabi. Da farko mutum zai nemi allon ƙasan shi mai kyau, amma da ya kasance ƙasar a yi ta kasatan saboda wannan bugu da zan bayar. In an nemi ƙasa mai kyau a haɗa shi da turare mai ƙamshi, amma in ba da shawara ne, kamar yadda akwai hanyoyi da ake bi ake bincike da turare, to mutum ya haɗa ƙasar da turaren alƙalin goma, sai ya dama ƙasar, ya dawo ƙamshin turaren yana tashi daga jikin wannan ƙasa ɗin. Sai mutum ya zuba wannan saɗara, wato zazza'uka 7771, sai ya buge shi da uku. To ya huruju Allahu, zai fidda Allahu, shine zai fita. Sai mutum ya yi wurdin ya Allahu 1111. Amma idan mutum ya yi 33, zai faɗi buƙatar da yake so. Idan mutum ya yi haka ya kammala wannan adadin 1111, sai mutum ya nemi zakara shekararre, sai mutum ya yanka shi sadaka. An fahimta? Son samu a samu jan zakara amma shekararre, to sai mutum ya yi sadaka. Insha Allahu rabbi za a yi wannan aiki ne tsawon sati ɗaya. To da izinin Allah buƙatar mutum za ta biya, duk girman buƙata insha Allahu rabbi. Wannan sirri ne wanda ba na wasa ba, wanda ni a gare ni na ba ɗaya ba ba biyu ba, ni ban taɓa yin aikin Allahun nan ya haura kwana uku ba. Yadda ake yin sa dai kwana 7 ne, amma ban taɓa yin sa ya haura kwana 3. Wataran in na yi shi sau ɗaya akan abu, in Allah sai ya amsa, wataran kuma sai na cika na uku, amma dai bai cika, ban taɓa ɗaura shi cika kwana 3 ba. Wannan kan ban taɓa yin shi ba. To ya danganta kowane mutum daga yanayin mustajaba shi. Wani yana da saurin mustajaba, wani yana da matsala na mustajaba da wuri, wanda na sha yin magana akan matsaloli na mustajaba. Kuma a kwanakin baya na ɗauki mutum 15 na musu bincike, na musu bayanin yadda ake bincike kasatan zuwa ga mustajaba, na kuma ɗauka musu mataki akan samun mustajaba, wanda mun dai muna fatan Allah ya amsa, Allah kuma ya sa abun da aka yi aiki a kansa a same shi. To sanarwa da na ce zan yi shine, akwai sirruka sosai na bugu na hisabi wanda na sha in yi magana akan hantamu a baya. Ko da yau ɗin nan ma da safe mun ba da sirri guda ɗaya, kamar yadda aka yi alkawari za a ba da sirruka guda 12. To sai dawo 'yan uwa da yawa sukan bi biya, kuma wasu ba su iya buga hantamu ba. An fahimta? To shine a bayan buga hantamu, hantamu tana da sirruka sosai, ko kuma in ce hisabi, buge-buge na hisabi suna da sirruka wanda wasu duk malamin da suke cikin majmu'ai wasu suna da sirruka, ba wai ba su da ba, amma ba su sakewa. To wani ba zan ce mugunta ba, wani ƙashin kansa ne haka kawai bai ga dama ba, wani kuma ba zai sake ba ne saboda ba iya almajirai ne a cikin wannan majmu'a ba. Ana iya a bada sirri wani ya ɗauke shi kawai ya je ta wasu abubuwa daban da shi. Kamar yadda in na bada sirri na ga akan ɗan sauya akalan sirrin, ina ganin shi a Facebook ko makamantan wannan, wanda ko da safen nan na yi magana akan gargaɗi akan wannan abun. Amma cewa na yi ba wai in na bada sirri ba kar ka ba wa wani ba, a za ka iya baiwa wani, in ka bashi ya amfana shi kenan, da ni da kai dukanmu mun samu lada, mun taimaki juna. Kuma sanarwan ita ce, a baya sama da shekara 3 mun buɗe makaranta ta koyon ramli da hisabi da ilimin tafin hannu, wadda muna yin karatu kwanaki 3 a sati, da Lahadi da Litinin da kuma ranar Laraba. To mun yi karatu, wasu mun yaye su, ya dawo still muka sake ɗaukan wasu, muka sake karatu, su ma ya dawo mun yi karatun wata 6. To.
Su ba a yaye su ba, sai dawo makarantar dama akwai sharuɗa, sai dawo majoratin 'yan majamu'a 'yan makarantar sun karya sharuɗa ɗin, sai dawo karatun ya dakata. Amma dai yanzu an ɗago da karatun, an ci gaba da yi, an ci gaba da yi. Wanda don yanzu haka mun kai akalla mun yi darussa sun kai daga farko kenan zuwa yanzu mun yi darussa ya kai 300 ko da biyar ko makamancin wannan na ramli da hisabi da ilimin tafin hannu, kuma suna nan da yake in mun yi su a Telegram muke yi, shi kuma baya isbiya. To a nan WhatsApp sai muka buɗe wani majamu'a da ake kira Ramlu wal Kaffi, wanda nake magana yanzu a ciki kenan. Yawwa, wannan majamu'a da muka buɗe akan za a koya wa mutane karatu akan tafin hannu kyauta ba tare da an biya ba. Muka tura link zuwa group group, mutane sun yi join, sun yi join. Da aka yi join sai dawo ana turo wasu abubuwa daban wanda ba shi aka sa mutum ya turo ba. Har wani ya kai yana turo mana sticker na batsa na menene. Muka faɗi dokoki, ya dawo ba a kiyaye ba. Muka ce to ba mu buƙatan ko mu rufe gidan ya dawo iya admin ne kawai za a yi magana. A'a, ba haka muke buƙata. Muna son in an yi karatu, in mutum bai gane ba to yayi tambaya sai a ganar da shi. Shine amfanin za mu taimaki juna. To da aka ƙi ba da haɗin kai, wasu daga ciki sai suka ce to a keɓe su, a sake buɗe wannan makaranta, sai a sa mata haƙƙi, wanda in mutum ya ba da wani haƙƙin makaranta to zai fi mai da hankali akan abun da ake. An fahimta? To haka ne yasa yanzu ma muka sake yin wata majamu'a ko kuma in ce makaranta a shekaran jiya. Aka gama tattaunawa cewa lallai za a buɗe ta, wacce ita kuma karatu ne kawai za mu yi akan hisabi. Karatu za mu yi akan hisabi. Za mu ɗauko ne daga farkon darasi, daga baƙaƙen hisabi, yadda mutum zai iya babbaƙo, ya iya farfaru, ya iya bugu, ya iya yanzu kamar yadda na ce ga nan sadara Allahu zazzauka, mutum in ya buga zai cire Allahu. To wani bai iya bugawan ba. To za mu koya mutane yadda za a buga wannan sirrin. In mutum ya buga zai dawo ya cire komai, ka cire juma'a, ka cire kaza. In mutum ya iya bugu to a nan ne za ka iya yin falaki, ka cire kaza, ka cire kaza, in an yi kaza kaza ne haka. A nan a cikin juma'a akwai hanyar da mutum zai bi, za ka ga ƙarfe kaza za ka cire time ɗin da za ka yi addu'a. Za ka cire kalan addu'an da kake buƙata ka yi, duka za a cire a bugu kenan. To amma akwai hanyar da kuma mutum zai iya bi ba tare da wannan ba, amma dai bugun to shine ƙashin bayan hisabi, tunda duk wani sirri za a ce ma to in an buga kaza da kaza, an karanta huɗu ba kaza, za a yi abu kaza. An gane? To za mu yi karatu ne akan hisabi, wanda ya iya da wanda bai iya ba. In wanda ya iya ya ga yana buƙatan ƙwarewa ko kuma yana buƙatan wasu sirruka, to yana iya magana, sai mu faɗa mishi haƙƙin makarantar da kuma dokokinmu. In zai iya kiyaye dokoki to faƙat, in ko ba zai iya ba to daman mai wasa lafiya ɗan kallo lafiya, wai macijin tsumma. Ba mu sa ka ba, baka ba mu wahala ba, ba mu baka wahala ba, sai mutum ya ƙura. Sannan in mun ga yanayin karatun akan ganewa, to za mu ƙara faɗaɗa shi, sai da za mu yi karatu ne akan hisabi ɗin, shi zai fi yawa. Kuma za a koyar da bincike ta hanyar hisabi, yadda za ka iya gane jinya, za ka gane jinya daga Allah ne ko jifa ko kuma ya, za ka gane macen da take da juna, ɗan da yake cikinta namiji ne ko mace, sannan zai zo da rai ko ba zai zo da rai ba. An gane duka wannan ta hisabi za mu yi. Suna da yawa dai. Za ka gane auratayya mai kyau ne ko mara kyau, za ka gane abubuwa da daman gaske akan bincike. Duk wani nau'i na bincike to za mu zuba shi ta hanyar hisabi. Amma an fahimta? To in mun ga an fahimta to za mu iya ƙarawa ko da tafin hannu ko kuma mu ɗan raɓa da ramli, amma wannan su ba wajibi ba ne, amma dai sai mun ga yadda karatun ya bayar ne sai mu ƙara da su. An fahimta? Sakamakon nakan yin magana akan hantamu, wanda kuma bayan na cika waɗannan guda 12 da na alƙawari zan kawo, akwai saɗarori na bugu na hisabi. In mutum ya buga to zai samu abu kaza, zai samu abu kaza. Akwai bugun da in ka buga shi ka ja wurdin, to shi wannan bugun kawai iya samun tufafin sawa ne. To wani kuma in ka buga, za ka buga shi ne a rana sai ka dawo inuwa ka zanna. In ka buga shi sai ya dawo shi kuma a wannan wunin, to sai ka samu abun da za ka ci. To wani bugun kuma to shi kuma zai dawo, ba zan ce na mugunta ba ne. In ka buga shi da nufin wani abu, to kowa ne in ka ƙudurci niyya a kansa. Alal misali, kana zanne a ƙofar gida ne, sai ka ga wani ya wuce da bujumi zai je sai da shi, sai ka shiga kai bugun ka ja abun da ka ja kawai malam. In ka ja to zai fasa sai da bujumin ne, hey juya ce aka rama kalla daman wallahi gashi ga wannan sadaka, muna baran addu'a. Kaga ka tilasta shi wani abu. Amma gaskiya ire-iren waɗannan su ba za mu saki ba, saboda wani yakan iya cutarwa, wani kuma Amma dai za mu yi abun da zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu. An fahimta? To bincike ta hanyar hisabi, mutum ya gane nari ne shi, hawa'i ne, a kaza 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 da sauransu, dukansu wannan za mu yi su. A takaicin takaitawa kenan, kar in tsawaita bayani ɗin. Insha Allah duk mai buƙata to yana iya magana. Sannan duk wanda yake cikin majamu'ar za mu masa bincike akan matsalar shi ta ijaba, saboda sau da yawa mutane suna fama da wannan matsala. Za mu masa bincike akan ijaba. Kan ijaban nan kuma in ana bincikawa ana amfani da abubuwa biyu. Duk wanda za a yi wa bincike shi zai ɗauki haƙƙin abun da za a siya a masa bincike. Mu bincika masa, in mun ga matsalan shi to mu kuma alƙawari muka yi za mu magance masa matsalarsa da take damun shi akan ijaba, kyauta za mu masa aiki don mu warware masa wannan. Amma kasatan ga 'yan wannan majamu'a ɗin za mu haɗa list ɗinsu. In mun haɗa list kamar mutum 15 ko sama da haka, in an haɗa to sai a aikin lokaci guda, sai ya dawo kowa za a ɗaura shi akan hanya madaidaiciya wacce ta dace da shi ya ɗauru a kai don ya samu wannan mustajaba ɗin. An fahimta? To insha Allah wanda kuma baya cikin makarantar, in yana buƙatan a bincika mishi akan mustajaba ko matsalar rayuwa ko wani abu, to shikenan ba damuwa, yana iya magana shi ma sai a bincika masa, amma shi ba zai samu wannan aiki ɗin ba. Sai dai in zai iya ɗaukan takalifin aikin to shikenan, in kuma zai je nema a wani guri a masa duka bai ɓaci ba, amma dai in bincikawa ne za mu iya bincikawa mutum. To insha Allah fatan alkhairi daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.